To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kana wanda bai na basal bibi nice tako gida gida, mama sako, mama loko, mama sama, mama ƙasa, mama haske maganin duhu. Ta yau magani dai Allah ya kani da rai da lafiya inda za mu kawo muku sabon labari ƙaƙaƙalƙal a ledarsa. Kuma yau Allah ya haɗa ni ido da ido da wani bazawari inda wato me ake cewa, ya suna wannan abin da ake cewa a rijiya? Kura, na zura kura na kamo guga. To, kamar yadda aka sani masu sauraro, kukan ji labarin shirin Kaddara ko Ganganci, ku ji farko ya aka yi aka haɗu, ya yanayin ya zama, ya labarin auren, sai mu ji kaddara ne ko ganganci. Ku ne dai alƙalai, ku kuke alƙalanci. To a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki mu ne maka barka da shigowa wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Yawa.
To, kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji ya aka yi aka haɗu, ya yanayi ya zama, har ma rabuwa ta kasance, mu ji kaddara ce ko kuma ganganci ne. Ita is okay din ya aka yi aka fara haɗuwa da ita, ta ina aka fara?
Gaskiya ni ina yin sana'a ne a wata unguwa. To sai Allah ya sa dai ta zo wucewa haka. To sai na ɗan ɗaga kai haka sai muka haɗa ido da ita. To sai Eh wallahi.
Aka ido da ido.
To sai ta tsaya, Allah ya sa ta tsaya a wani shago da ake irin ba da hayar kaset, tun lokacin ma kaset ne gaskiya. To shine daga haka dai sai na san mai shagon ma, sai na tsaya a kusa da shi. Sai nake ce mai da Allah ya za a yi nima in abin kaset ɗin da yake mai kyau. Sai ya ce min to ba matsala, bari in ba wannan in sallame ta. To sai akwai wani fim na sunan shi Sanadi. To sai ta karɓi shi Sanadin, za ta karɓa, ta je ta kalla na ɗaya da na biyu ne dama lokacin. To ni kuma sai na ce mata, sai na ɗan yi mata wasa, na ce Allah to ya za a yi ni a bani na biyu, ke ki je ki kalli na ɗayan, in Allah ya haɗa mu sai in baki labarin na biyun, ke ma ki ban labarin na To.
Na ɗaya.
Wato wannan shine farkon haɗuwar mu. A hankali a hankali sai na gama ashe ita unguwar mu take.
Na.
To daga nan sai nake ta sa rana zan je, zan je, zan je. To sai na haɗu da wani yaro ɗan gidansu. To shi ma sai nake gaya masa ai in Allah ya na san wance kuma zan zo. Sai ya ce ai ba matsala. To daga nan dai ina ta sa rai, ina ta sa rana, har dai Allah ya sa dai wata rana, rana Alhamis, sai na je. Da na je sai na aika, da na aika sai ta koma, sai na koma can gefe haka. Ina tsaye sai ta fito ta ɗan yi waige waige ba ta ga kowa ba, tunda ni ba a ƙofar gidan na tsaya ba, ina jin tsoro.
Can wani guri ka tsaya.
Eh, ina jin tsoron wataƙila ko kar ta ki fitowa ko kuma ta fito ta gama ban mata ba. To sai na koma can gefe, na ga ta ɗan kalli gefe da gefe kamar za ta koma gida, sai na maza na zo.
Ka ƙara
Sai yawwa, sai muka tsaya muka ɗan gaisa da ita. To Allah da ikonsa ita bata ma taɓa yin saurayi ba.
To, kai ne na farko.
Eh, ni ne na farko.
Kai ka taɓa budurwa lokacin?
Na yi in mata wajen biyu.
Ah, ita ce ta uku kenan.
Eh wallahi. To daga nan sai na gabatar mata da kaina, sai ta ce to shikenan ba matsala ai. To daga nan dai ana nan ana nan sai aka tu akwai wani a gidan siyasa ne. To sai ya zo, daman muna yin bal tare da shi. Sai ya ce iyayen yarinyar nan sun ce inda da gaske nake na fito. Tunda na zo ya kai sau uku. Sai na ce to shikenan ba matsala. Da muna wasa da dariya da shi, daga wannan magana sai ya canja mu. Ya ce da ba dan iyayensa ne suka aiko shi wallahi da ba zai zo.
To. A'a.
To sai nake tunanin ko yarinyar santa yake, tunda kaman ita agola ce a gidan. Da na bincike.
To.
To kuma dai ba laifi da yarinya gaskiya. To shine dai nake tunanin to shi yana da aure, to shi tunda baban shi ne ya auri kanwar babarta, to ko kuma shi ma yana so dai a ƙarin ya gida.
Na gane.
Yawa, to shi ya ce mun da ba dan babansa ne ya aiko shi ba gaskiya da ba zai zo ba. To shine na Yana da aure kuma babba ne.
Kuma ka ce shi yana da aure. Amma alamun da ka gani kamar irin shi ma santa yake kenan yana ciki.
To ni dai gaskiya haka dai na ga alamu, kamar dai alamun dai, tunda dai gaskiya ban tabbatar wa kaina ba. To da kuma muna wasa da dariya sosai, sai ya canja mun tun daga wannan lokacin. Da haka ana haka dai akwai wani wanda ba a kulab ɗin mu yake ba. To shi ma kamar dai yayarsa ce take aure a gidan.
Na'am.
To sai ya zo shi ma ya ce zai dan bincike ni, da ya zo ma sai ya ga ai ya san ni ma. Kawai sai ya je ya ga iyayen ai ya ma san wani kaza kaza. Kawai sai aka ce dai in turo. Sai na ce to insha Allah su bari nan da wata ɗaya.
To.
Sai na je na ɗan shawara da magabata na, suka ce to shikenan abin nema ya samu ai shikenan. Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai na ce to shikenan. To akwai wata budurwa ita ma a gidan.
To.
Ita ma ba babu ta ce a gidan ba, Kanwar mahaifiyarta ce ta aure ta taho da ita.
Kamar dai babban gida ne kenan.
Babban gida ne, gidan gargajiya ne.
Eh, na
To a haka suke tare suke tare. To ita kuma ko ba ta da saurayi ne ko kuma ba ta da tsayayye ne watakila. To duk lokacin da nake wajen sana'a ta za ta zo ta wuce da wata yarinya, sai ta turo min yarinya, ita kuma ba za mu gaisa da ita ba, sai ta dinga harara ta, an dai muka haɗa ido da ita.
Mm. Mm.
To ni na rasa menene, in na je zance ta kira min na aika yaro ya kira min wance a ita wadda nake so din, to sai ta tare yaron a zaure.
Mm.
In Allah ya sa ba wai kullum ba, amma duk lokacin da suka yi kicibus da yaron da na aika, za ta iya ce mai wa gurin wa aka ce ka zo, ya ce gurin wanci, sai ta ce to je ka, tana zuwa. In ta shiga gidan kuma ba ta gaya mata ba. To haka aka yi ta yi dai, ni dai tun da dai ban dan tabbatar da cewa ko ta matsala ba ce ba, kuma ni ban taɓa tambayar ta ba.
Mm.
To wata rana, ranar sallah, sai na ɗauke ta na ce za mu je gidan yayata da yan uwana mu gaisa, ki gansu su ganki.
Mm. Mm.
Sai ta ce to shikenan. Ni kuma tsautsayin da aka yi, kaddarar da ta ja mun, za a mun wani rashin kunya.
Mm. Mm.
To kawai sai na ce mata ta zo ita da wannan ta gidan tasu, tunda na ga kaya ma iri ɗaya ake ɗinka musu, sun zama kamar yan uwa.
Mm. Eh, tunda sun zama kamar ƴan tare suke kuma.
Yan uwa. To yawwa, tare suke. To sai na ce to ranar sallan nan ka ku zo da wuri, ku bari ku kamar ƙarfe 5:30 ko ƙarfe 6.
Mm. Mm.
Sai suka ce to shikenan. To ban su zo ba sai gab da sallar magariba. Na ɗan siyo lemo haka da biskit da waye na aba baban mu, na ce in sun zo a ba su. So muna shiga ɗakin sai muka gaisa. Da suka gaisa da baban mu sai nake cewa to yanzu ku tashi kawai mu tafi gidan yayata saboda magariba ta, ba na son dare. Sai ɗaya ta ce ai ni ce nan na ce ba za mu zo a kan lokaci ba sai dare gab da magariba.
Mm.
Sai baban mu ta ce, in ji waccan ɗayar.
In ji Allah.
Sai baban mu ta ce to ga biskin nan, ga lemo, ga kuma 500.
Ke da ta faɗa?
Eh, baban mu ta ce ki ɗau ga biskit ga lemo, ku ɗauka, ga 500 ma.
Subhanallah.
Sai ta ce su ba su ɗauka ba, sai dai ni in ɗauka an ba su. In ji waccan.
To.
Sai baban mu ta ce ɗauki ka ba su. To na ɗauka na riƙe musu muka tafi. Je gidan yayan muka gaisa da ita.
Ita wacce ta kafera ta yi wannan abu ba budurwa ba ɗayar.
Eh, eh, eh. Eh, ita ta yi shiru, waccan dama shiru shiru.
To.
Sai muka je gidan yayata ta zuba musu abinci.
Mm.
Kafin ma a gama zuba miyan ma, mu ba ma ci mun ƙoshi, in ji waccan.
In ji wacce a'a tana ta lalata abubuwa kaga sai inna lillahi.
Eh. Eh, ita waccan ita kawai kafin ma a ce mai bayan mu ta ɗauko 500 ta ce gashi, in ke ba za ki ci ba ai wancan za ta ci, ita ma dai ta ƙi ci, kawai suka tashi suka tafi.
Mm. To.
Sai na tsaye da budurwar tawa a baya, sai na ce kin ga wance, ki tsaya ki lura da abin da yake faruwa, idan har ba sona kike ba ƙwara kawai ki fito ki gaya min. Na ga kamar kin fi yadda ko kuma kin bi waccan kawai, kina ganin kamar ita ce da abin da take ɗora ki akai kamar shine abin da ya kamata.
Mm.
To kin san kuma ni auren ki zan yi, amma in akwai wani to kawai ki gaya mun ma na haƙura.
Mm. Gaskiya kafin a yi nisa ba?
Yauwa, sai ta ƙi yin magana tunda gaskiya ba ta fiye yin maganan nan ba, shiru shiru ce dama.
Mm.
To haka dai waccan kafin ma mu je titi ita ta je ta hau mashin mata tafi.
A.
To muna zuwa gida sai na ce mata to gashi abin da ya samu, ga 1,500 ɗin bawa ta da ta yayata, ga kuma lemon nan, ga ki je kawai sai da safe. Kawai na tafi. Bayan nan ana nan ana nan dai a kullum min gaskiya ba ta yi mun kira ba, ta min kira 10 ko 12 haka a kullum.
Mm. A rana?
Eh, kuma za mu yi ta wayar mu normal, muna soyayya mu da ita har Allah ya sa aka yi aure.
Mm.
Ok, gab kafin a yi auren sai aka ce ya kamata in je ƙauyen su wurin mahaifiyarta, eh, inda suke, eh.
Can dangin su kenan?
Da na je garin muka gaisa da kakanninta, sai na tafi gidan babarsu.
Mm.
Ina zuwa babarsu, abin da na fara karo da shi shine ta zauna a ɗaki, sai ta sa yara suka kewaye ta. Ban ga fuskar ta ba, ta gani ba, ban ganta ba.
Ita baba? To.
Eh, muka gaisa a haka dai kawai dai ta sa an shamaki a tsakaninmu. To daga nan kawai sai na taso na to, amma ban kawo komai a raina ba tun da gashi aure ya zama bai fi wata 3 bai rage kuma ban ganta ba gaskiya uwar.
Mm. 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 Amma dai kai baka ganta ba. To me?
Haka dai na taho muke wasa dariya da ita dai a garin da ta canja mu.
Mm. Mm.
Na yi mata magana sai ta kau da kai. Na ce mata to yanzu wancan aure ya taho ya wata 3, yaushe zaki dawo? Ta ce ita kawai ba ta dawo ba. Na ce to Allah ya kiyaye.
To.
Aka muka kamo hanya, aka ce mu kwana a garin tun da dare yayi, kawai muka ci ina ni da abokina muka taho. To har Allah ya sa dai aka zo aka yi aure.
Mm.
Da aka yi aure muna zaune lafiya haka, amma ba magana. Eh, ba fira ba wannan.
Ba magana.
Kawai in kika ga muna fira sai dai in zamantakewa ta aure ce kawai ta haɗa mu haka misali.
To shine kawai hira.
Shine kawai a nan a yi fira da waye.
Amma baba kai ne baka hira ko ita ce?
Ita ce kawai ba ta.
Daina yi te ko kuma da tana yi ta daina?
Daman can ni da ni ɗin ne tana ɗan yi sai ta daina tun kafin ma auren.
To.
Kin ga siga ta shiga ciki.
Mm. To.
To ana nan ana nan, ni dama akwai garin da nake zuwa nake ɗan yin sana'a haka wani lokacin. To in dai kullum nake zuwa na dawo. In dai na dawo sai na taho da shinkafa kwano 2 ko kwano 3 haka kullum ne.
Mm. Mm. Kullum?
Kullum ne in na zo, tunda irin kamar ɗanye ɗanye ce haka, tunda garin shinkafa ne.
Eh.
To kawai in na zo da ita sai na farke ta a ledan na baza ta. Tunda sai wajen ƙarfe 9 10 nake dawowa wani lokacin.
A shanya. Eh.
To ina kawowa in na baza ta tana bacci ne, sallama bata tashi ba. Kawai sai na fita in je irin wajen na ɗan siyo wani abu in dawo. Kawai sai da in zo in tarar ta kwashe shinkafar ta mai da ita cikin leda.
A'a.
Ta koma ta kwanta.
To ita ina ruwanta da tunda ita bata baza ba, kuma an baza sai ta kwashe ta.
To shine ni na mata magana ba ta yi magana ba. A ƙarshe dai ina gaya miki, sai ta samu kawai irin chalk haka, sai ta samu bangon ɗaki can cikin uwar ɗaki, sai ta rubuta abin da take so ta rubuta.
Kamar ya?
Da abin da take so ta gaya mun.
Eh, ba za ta gaya maka Sai ta rubuta kawai To in ta gama rubuta sai ta goge kenan.
za ta rubuta ba ta sai ta rubuta a jikin bango. Kuma abin haushi ma in ta rubuta small letter da ƙaramin baki da babban baki take haɗa.
Za a haɗa kai dai ni ka fahimta dai
To kai karatun ba zai karɓa, ai ba zai karantu ba, an caccakuɗa shi ne. Ba zai karantu ba. In kuma ka ce dan Allah a gaya ma ta hanyar da ya kamata, ba za a gaya ma. To kawai sai dai in fita waje in je kawai na dinga jimami, in ce da har ma haka aure yake, tunda ita ce mata ta farko.
Kuma kawai baka taɓa ganin irin haka.
Ban taɓa ganin irin wannan. Kuma a waje ina kan titi ina ganin mata da miji suna tafiya, wasa da dariya.
Ana tafiya ma ana hira.
Eh, ana
To amma kai a matsayinka na mijinta, baka taɓa zaune da ita ka ce mata yaya ake ciki wannan yanayi da kike ba, da ba haka muke ba, kaza, irin abin nan na mata da miji?
Wallahi duk ina yi.
Sai ta shiru?
Eh, duk ina yi. Wallahi.
Ikon Allah.
Haka dai aka yi ta bugawa yan unguwa.
To amma kamar yanayin zamantakewa ta aure, shi wannan ba ta bijirewa ko kuma ta nuna rashin wannan ɗinta?
A'a, ita wannan in dai kika ga ma fara'ar ta wasa da dariya, sai ana wannan layin.
To wato layin ya karɓe ta ke.
Eh, shi wannan layin. To in ba wannan ba gaskiya ba wani ni ma ɓangare nake
To daga nan kawai shikenan sai ta ƙara haɗe rai?
Kawai shi
Can ta samu biyan buƙata shikenan an gama duk baka da wani amfani, kuma sai wata sabuwar biyan buƙata ta
Dan in za a jera ma sati, in za a jera wata, in ban irin nuna cewa a'a ba, kawai ita ba ruwanta. Ita kawai a shirye take kawai in dai wannan layin ne.
Layin ne da take.
Kawai ita da layin ne kawai.
To amma baka ganin cewa ko layin ne Ya mata kaɗan yawwa ba a tafiya da abin.
Ya mata kaɗan? A'a, layi babu wannan. Babu wannan.
Tunda ka ce ko da za a yi wata ana hawa kan layi ita shi da sai to sai ta tafiya a haka har ta saba da farin cikin.
Wallahi. Ita da kanta na Ita na tambaye ta ma akan wannan, ta ce ita gaskiya in dai wannan ne gaskiya ne ma ba wai irin ba za a ce irin koma baya ba.
To ka kuma ya kamata a ce tunda tana samun abin da take so a ce kai ma ana kyautata maka.
Tunda ita da kanta wani lokacin tafiya ta tafiya ma take sa ita kawai a bari haka sai wani lokaci. To na san ba ni da matsala a nan.
Na gane. Haka.
To haka dai aka yi ta bugawa, ana ta bugawa dai. Kawai sai na fara kai ƙarar ta gidansu, sai na ce ga abin da wance take kaza kaza, suka ce to su Yawa, suka ce su gaskiya ba su fahimci irin wannan abin ba.
Gaskiya, ta kyauta.
To akwai lokacin da dai ina zuwa sai babanmu take cewa yarinyar nan fa kaman ko wani abu da ta mata, to amma in ta mata magana da safe ko da daddare haka ba ta mata magana.
A gida ɗaya ne?
A gida ɗaya muke amma Eh, gida ɗaya ne amma mun yi katanga a tsakiya.
Duk gida ɗaya ne? Na gane, kun ɗan raba.
Eh, mun rarraba. So sai na je na same ta na ce wance dan Allah me yake faruwa? Tunda kin gani na yaba da hankalinki, kuma mahaifiyata na san ba ta da matsala, in shekara 1000 za ku yi a tare na san in dai ta buɗe baki ta miki magana ne na wai bakan magana, insha Allah na san mahaifiyata ba ta miki ba, kuma ke ma na san ba za ki ba. To me ya faru? Ta ki faɗa. To a nan ne dai kawai na ji a zuciyata tunda abin yayi yawa. Kawai na fahimci kamar ko ba ta so na ne. To tunda duk lokacin da na zo na tarar da ita ranta ɓace ko kuma ta cire ɗan kwali ta tsefa gefe ɗaya na kanta ta bar ɗaya kitson, kamar raba kanta take bi dai. Ta bar kitson kuma ta ke tsefe gefe ɗaya.
To me haka?
Wallahi ban san me ba, ta yi irin kwalliyar nan ta ƙawaya.
Haka take maka?
Eh, sai ta zauna a falo. In Allah to duk irin wannan abubuwan take min, wani lokacin in ban da wuri ba sai ta jawo katuwar kujerar falo sai ta rufe ƙofar. In na zo na buga na buga ta ki buɗewa, sai dai da hikima zan shiga akai kai ce.
A'a.
To haka dai ake.
To ita waccan kwalliya da ake zambaɗa maka ita, kana buƙatar kwalliyar ne?
Ai kwalliya ce da yanda ka san tashe za a je. Haka ake yin ta.
Wato kaka ganta ma da kyan da za a samu damar yin magana.
To an tsefa kai ma kin ga kawai an canja.
Sai ka ce hauka?
To.
Sai dai a raba gashi ɗaya kitso ɗaya ba kitso. Sannan kuma a yi maka waccan kwalliya. Kai kuma kaga ai ba wai wani abu aka yi maka ba wanda za a ja hankalinka.
Wallahi.
Abu ne wanda wataƙila ma ka kalle ta ma ka ƙara ka ƙara raba da ita.
To ni ma dama abin da yasa na ci gaba da haƙuri saboda wancan layin da take ni ma a wannan layin nake.
Na gane.
To shine dai kawai aka samu daidaituwa a nan, kawai shine ne ta haƙuri kawai daga Eh, ɗaya ne gaskiya.
Ok, layin naku ya zo ɗaya kenan. Na gane. To kaga kuma ya kamata a ce tunda layukan ku sun zo ɗaya, ya kamata a ce a samu daidaito da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To wallahi shine dai kawai a ƙarshe na ce
Tunda kaga muna gani sau da yawa aure wani lokacin daga wancan ɓangaren ko a ina ne ma za a iya sauke shin abin bai zo ɗaya ba.
So da gaskiya in irin kamar wannan ni ba kaina na tsaya ne nazari na ce ko tunda na ji yawancin masana suna ce ana iya samun matsala ta wannan ɓangaren. To ni sai na ga in muna tare ma in wuni ma za mu tun safe ina gida har irin zuwa dare ma ba matsala ni gaskiya ni da ita.
Na gane. Na gane. To yanzu kenan dai ku ta wuni A wannan layin kenan kullum a wannan layin kawai dai kana son ka zauna lafiya dai ku hau layi ɗaya.
Wannan Wallahi kawai, eh, kawai, in dai ba wannan ba ne. Eh. To shine, to bayan wannan to bayan wannan kawai sai na ce wancan ne gaskiya na haƙura da ke.
Ba zai ba akwai Na ƙarshen mako.
Kawai na samu takarda na rubuta mata saki ɗaya. Kawai na ce gaskiya mu haƙura. Kawai ta je gidansu, iyayenta suka kira ni. Na ƙi zuwa kwana ɗaya, kwana biyu, sai na je a na uku. Sai suka ce su gaskiya wannan sabon abu ne saboda su ba su taɓa cin karo da irin wannan abun ba.
Amma misali in tambaye ka, ƙawaye suna zuwa gurinta?
Suna zuwa.
Ko kuma akwai inda suke ziga ta, baka fahimci kamar akwai zigan mutane ba ko ƙawayen?
Akwai zuga ƙawaye gaskiya, tunda akwai lokacin da in ban je aiki ba, in ina kwance a ɗaki da rana, sukan iya yin sallama, matan aure ne da 'yan mata, sai su ce mata, "Wance, da Allah zo mu je ki raka mu unguwa."
Na. To.
Sai ta Sai ta shigo ɗaki, sai ta ce mu, "Wani, da Allah an ce zan wance ta zo ta ce raka ta."
Ka raka su?
Sai na ce, "To ke yanzu tsakaninki da Allah, matsayinki na mata aure."
Ko wata sai da
Kawai wata ta ce kuma waccan ce wadda take haɗa wannan rigima.
Na gane.
Ta bata yi aure ba.
To.
To ita ce take zuwa ta ce raka ni kaza, raka ni. To a taƙaice dai sai nake fuskantar in na shigo.
Kana barin ta?
Ba na barin ta gaskiya. Wani lokacin kuma ko na yadda ko ban yadda ba, in ina waje ma zan iya ganin sun zo wuce sun wuce.
Da ita ɗin?
Eh, da ita.
To.
To ta fi dai raja a kansu gaskiya. Dan akwai Dan akwai wata lokaci sallah ta gabato, wallahi ba ni da kuɗi lokacin.
Sun fi muhimmanci.
Haka na ɗauki na je na ɗan yi abubuwa na dai na nema da kuɗin da nake bin mutane da kuma rago ɗan abin da yake hannuna.
Kai karama karama.
Wallahi yayata, saboda ni gaskiya ta rasu, Allah ya ji kanta ya gafarta mata, saboda ta ba mu gudunmawa sosai. Kuma ni ma dai ina aiki na, kuma gidanmu gaskiya ba laifi, akwai wadata daidai gwargwado. To haka ita ma ba laifin ci ba laifin sha ba komai. To ranar sallah haka na je kasuwa. Wallahi na siyo mata irin su gyalle da ake yayi, bayan kuma yayata ta siyo mata hijabai. Ta ce ki sa irin wannan tunda da shi ake yayi, ta dan nuna ɓacin rai. Sai na ce to bari in tafi kasuwa. Kawai na je na siyo mata irin wannan gyalan da ake yayi.
Mayafai.
Mayafai. Na je na siyo mata da takalmi da waye. Shi ma ashe ba ta gida, ni a tunanina na taho in zo in tarar da matata a gida, kawai sai tana gidan ƙawayenta.
To.
Na aika ta zo, ta ɓata lokaci ta zuwa, sai gajiya ne kawai. Na je na zauna a ɗaki ina kwance, kawai sai ga ta tashi. Ne bai ma ban ce mata komai sun da dan na muna koya cewa dole mace ita yar haƙuri ce. Ba zai a ce wai tunanin ka na ta ɗaya ba ne ba, duk da dai ba za a ce musu marasa hankali ba, kawai dai tunanin da ya ɗan bambanta, kowa iya da nashi. To bai kamata ka dinga daga amma abu kai ma ka nuna ba ko kai faɗa a kai.
Haka.
To sai na dinga haƙuri dai a haka dai. Bayan an yi wancan sakin ɗayan kenan, aka sasanta muka dawo. To a dawo da aka yi dai abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, aka ƙara yin na biyu. To bayan nan ana nan ana nan, sai yayanta ya zo daga garin su, sai yake cewa, "Wani ka ji tsoron Allah, ke ma ki tsoron Allah, me yake faruwa? Wani ya ce ba za ku fira da shi ba, dai ki ɗauki baƙin gawayi ko cap ki rubuta abu a jikin bango. Kuma kin yi abin nan ba so ɗaya ba so ba, kya son shi ne?" Sai ta ce tana son shi. "To me yasa kike yin haka?" Ta ki faɗa. Wallahi duk malaman unguwan nan da magabata na da nata suka taru, gani ga ita, suka ce ta faɗi me aibuna, ta ki faɗa. Aka yi duniya.
Saboda a samu mafita.
Eh, to ai kin ga mutum bai faɗi matsala ba, ai ba za a warware To waƙa aka yi, aka buga aka buga, ka taurin kai, ta ki faɗa.
Ya za a gyara gaskiya.
Ni kuma na ce ga irin abubuwan da take mu. Ba yana yi miki kina mai hakan, ta ce ta ƙi yin magana. Sai wasu suka ce gaskiya ya kamata da shi aure ba haka yake ba, kawai maslaha ake so a samu, tunda dai wataƙila akwai wani abu a ranta. Kaga duk macen da take yin irin wannan, gaskiya akwai wata matsala.
Shi ne a ce kuma gaba ku yi magana ba.
To shi
Ba za a kuma sai dai ki rubuta masa. A ina ka taɓa zaman aure mai rubutu?
Ta boko ce ai.
Yo boko da babban da ka ce rubutun ma baya karantuwa.
Sai sakandaren ma da kira ga mata.
Ta ina.
To haka dai kawai Allah ya sa dai aka yi saki na uku.
Ta aka rabu.
Shikenan kawai ina yin sakin, ni ban ma san lokacin da na furta kalmar saboda ɓacin rai da wani tashin hankali. In na shigo gidan ni ma sai ina jin ɓacin rai saboda yanayin da Wallahi kawai na ce na hau aikuwa, ashe wasa bai kare ba.
Har ta dasa maka kai. Ta.
Bayan in saki uku na zo na shiga wata damuwa, ashe yan uwa na mahaifiyata da yan unguwa, ashe akwai wani abu a ƙasa da na yi haƙuri na san wannan abun, to da duk ba za ta kai mu ga haka ba a rabu, saboda tana so na, ashe ni ma ina son ta. To ashe ziga ce, eh.
To, wata ƙullalliyar
Ce aka yi ni ya kamata a yi wa asali ma auren dangi aka so ne. To ita da yan unguwa da yan uwana su suka zama ƙawayenta. Ita kuma kin gabata da wayewa tun da daga ƙauye ta zo. To shine suka yi tasiri a kanta. Daga baya ni kuma na zo wuce a unguwa, kawai sai ana min dariya, saboda gaskiya yayata wadda na ce tana taimaka mana nan, wallahi da Allah ya sa ta rasu, wallahi a shekarar kuma muka rabu da yarinya, muna rabuwa da ita sati ɗaya tana zagayowa ta rasu.
Ta rasu ita.
To wannan ciwon dan uwa, rashin dan uwa, wallahi ba shine a gabana ba. Tunanin ta saboda kawai wancan layin da na gaya miki da muka Allah ya sa muka daidaita.
Kuka daidaita ka.
To shine yasa.
Dama gaskiya ne.
Na saba a wannan wajen shekara 4 muna abu ɗaya.
Kai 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 kai. Lokacin ba ku da 'ya'ya?
Shekara 4. Ba yaya.
Kawai.
Eh, aka dinga jefa mata cewa ai ba na haihuwa, ciwon sanyi ne da ni, waye da kaza waye kaza. To.
To ashe duk wannan abubuwan su suka tare suka mai da ita haka.
Suka ta canja.
Eh, ta canja tun farko. Sai daga baya ake cewa to daman wani shi yana dan boko kaza, me zai da ya ƙauye, kwalliya ma bata iya ba, waye ta kuma haka ake faɗa mun kenan misali in muka haɗu da su ko kuma aka haɗu da wasu wanda ake ganin abokaina ne. To wasu kuma aka haɗu a gefe haka irin ƙawayenta sai ana kushe ni, ba mu da abinci, shi dai wani mayancin taliya ne, ba shi da abinci in ba taliya ba. Kuma hasali a unguwanmu ne ake sai da taliya, ni in zan fita da asuba ma nake fita. To sai na ce mata ga kuɗi ki ɗauka ki dafa abin da kike so, ita kuma saboda tana son taliyan nan sai ta aika gidan su siyo su. Kullum ta Allah taliya ake dafa ta siyarwa, dafa duka da fara, ita kuma tana so ta siyo ta duka yajin ta tana ci. To su tunanin su ko ni ne nake ci ko kuma ni bayan da asuba, eh, ni da asuba na riga na fita, na fi shekara kullum tana muka aure da ta da asuba na fita kenan sai 9 ko 10 dare.
Ka Ta 9 ko 10 dare, ga 10 safiya ta doso mu kuma lokaci ya cin mana. Masu sauraro sai dai a tara a shiri na gaba.